To munafuka, menene kuma ya kawo ki gurina bayan abun da kuka mun?
Ina fata kana lafiya, ya ayyuka, ya kwana biyu?
Ina ruwanki da lafiyata? Faɗa min menene ya kawo ki wajena yanzu yanzun nan don bani da lokacinki, munafuka.
Haba kai kuwa, me yayi zafi haka? Na zo ne in sasanta tsakaninka da ƙawata, shine abin da ya kawo ni, da fatan za ka bani haɗin kai.
Ke, har ni za ki zo wa da iskanci nan wajen don ubanki? Eh, ni za ki kawo wa wargi har nan wajen?
Haba kai kuwa, me yayi zafi haka? Ni fa na zo ne na gyara wannan al'amarin, ba na zo ba ne don ka ci mutunci na.
Don ubanki, duk bakinku ba ɗaya ba, da ke aka haɗa baki aka ci mutunci na aka daina so na ai ina. Yanzu shine za ki zo mun da wani ƙabli da ba'adi don iyayenki?
Kaga, duk abin da za mu yi mu yi iya mu, amma ka daina sako batun iyaye, ba na so, yanzun nan za mu ɓata.
Ɓatawa kuma na nawa? Ai tun da aka haɗa baki da ke aka yaudare ni, daga nan na daina ganin kimarki, na daina ganin girmanki, mutuncinki ya zube a gaban idanuna.
Na fa gaya ma wannan ba laifin ƙawata ba ce. Ka duba ka gani yanzu irin halin nan da kake ciki, wace mace kamilalliya ce za ta tsaya ta yi soyayya da kai? Magana ɗaya biyu ka shigo da zagi ko kuma ka yi mari, haka ake rayuwar soyayya? Eh, ai dole ta guje ka, dole ne ta ce ba ta son ka, ta haƙura da son ka. Ai ba haka ake yin soyayya ba, ya kamata ka nitsu ka fahimci yadda soyayya take.
Ok, ta nan kika ɓullo, sai yanzu na gano ki. Ok, to faɗa min ya nake, meye nake yi wanda bai dace ba? Eh, gaya min.
Tsakani da Allah ka duba ka ga yanayinka. A duk sanda aka ganka da sigari ko wiwi a hannunka, a haka wace budurwa mai mutunci ce kake tunanin za ta iya yin soyayya da kai?
Ok, ke ma kin shigo layin sa'idawan nan na gari ko? Har da cewa duk inda aka gani da wiwi ko sigari? To faɗa mun menene aibun wiwi ko sigari? Ita sigari tana kashe temperature, ita kuma wiwi buɗe ƙwaƙwalwa ne da ita. Menene laifi a cikin waɗannan ababen guda biyu? Ke ma in za ki zuƙa sai na soma baki.
Wal iyazu billah, Allah tsare ni da sharrinka. Wannan abun ai sai ku. Kai ma kuma ina maka fatan shirya, ina roƙon Ubangiji Allah ya shirye ka, don wannan ba hanya ce ta gari ba ka ɗauko wa kanka. Duba fa yadda ka zama, ka duba ka gani gaba ɗaya yadda ka lalace. Wannan rayuwar a haka za ta kai kenan?
Na rantse da Allah idan baki daina mun irin waɗannan zantuttukan ba, yanzu dai kin ga muna bayan gari, sai in kashe ki, in sha jininki, in ci namanki, in binne sauran babu wanda ya sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga taimakonka, ni fa zuwa nan na yi domin na taimake ka, saboda na ga irin halin da kake ciki gaba ɗaya ka kauracewa zama cikin gari, ka dawo nan bayan gari ka zo ka tare. Ni fa tausayi kake bani, shi yasa na zo zan taimaka maka, amma kuma sai ka ce wai za ka kashe ni?
Ok, na lura ke yarinyar nan baki da mutunci. Ki yi maza ki bar gurin nan tun kafin ki hassala ni na aikata miki abun da baki taɓa tsammani ba.
Shikenan, na ji, zan tafi. Ubangiji Allah ya shirye ka, sannan kuma ƙawatawa ta ce ku haɗu da ita gobe, za ta zo ta same ka, ka ba ta guri da kuma lokacin inda za ta zo ta same ka domin ku tattauna.
Ai ko ma bata faɗa ba, har gidan uban nata zan je, in je in ji dalilin da ya sa ta ce ba ta so na, sannan kuma in ga wane ne ya ɗaure mata gindi a gidan nasu.
Haba ɗan duniya, har iyayen nata ma baka ƙyale ba, kuma a hakan kake tunanin za su baka auren ɗiyarsu? Ai ya kamata ka sake tunani, wannan hanyar da ka ɗauko wa kanka fa ba mai ɓullewa ba ce, ya kamata ka sake lissafi gaskiya. Haba.
Ba ni ne zan sake lissafi ba, ku ne ya kamata ku je ku sake lissafi. Mutanen banza kawai, maciya amana. Ki bar nan gurin yanzu yanzun nan, kin ji na faɗa miki. Ba na son ganinki, na tsane ki, na tsani mai ƙaunar ki.
Shikenan, ni ka ga tafiyata tunda na fuskanci abun naka rashin mutunci ne, sai kuma ka yi, ni dai na tafi. Zuwa na yi na taimaka maka daman, amma kuma na ga kai ba mutumin da za a taimaka mawa ba ne, sai an jima.
Ya fi miki kan ki je dai, kuma ki sanar da ita cewar gobe har gidan uban nata zan zo, zan zo na haɗu da uban nata in ji ko shi ne yake ɗore mata gindi yake hure mata kunne akan ta rabu da ni.